Kenan sai kasance lafazin as-salaf wanda suke ala manhajin Rasul sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi, mutanen da suke kan manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manhajin sahabbansa, su ne salaf. Duk daidai ne sun yi zamani da sahabbai ko sun yi zamani da tabi'ai ya zuwa tashi alƙiyama. Ina fatan mun gani. Salaf su ne wanda suke kan manhajin annabi da sahabbai. Wanda ke kan manhajin annabi da sahabbai su ne salaf. Ko da ku sun rayu zamanin sahabban annabi. Tabi'ai zamanin wa suka rayu? Sahabbai. Tabi'ai almajiran sahabbai ne. Su ma salaf ne. So da suna kan manhajin sahabbai. Haka wanda suka biyo bayan almajiran sahabban, tabi'ut tabi'in, in dai suna kan manhajin annabi da sahabban shi, su ma salaf ne. Kai har yau da muke raye, duk wanda ke kan manhajin annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da mutanen ƙwarai da suka gabata, shi ma ana ce mishi salaf. Ko da ku bai rayuwa da sahabbai ba da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, matuƙar yana kan manhajin su, sunan shi me? Salaf. Ashe nan za mu gane malam da ya ce wa ala haza darajar salaf, akan haka ne salaf suka tahi wa immatul khalaf. Khalaf nan malam ya kawo shi ne kawai yana bayani ne akan tarihi kawai, ba yana nihin bayanin khalaf na haƙiƙa ba a manhaji da aqida. Dan khalaf a manhaji da aqida su ne wanda suka saba manhajin annabi da sahabbai. Amma da ya ce akan haka ne salaf suka tafi wa immatul khalaf, da jagori na khalaf wanda suka biyo bayansu a tarihi suna masu koyi da salaf kiyan. Shi yake nufi nan, ba wai khalaf ba gurbatattun. An gane daidai wurin ko? Yawwa. Dan karo ne zaton wa immatul khalaf da jagorori batattu na baya mabiya kenan. A jagorori a imma, dan lafazin a imma ma kaɗai ya ishe ka ka gano cewa mutanen ƙwarai ne nan yake nufi da al-khalaf. Saboda jagora na gari wanda ke kan manhajin annabi da sahabbai shi ake ce ma Imam. Duk wanda ba shi ba ba Imam ba ne ba. Ina fata mun gane. Yawwa. Kenan kaga salaf su ne wanda suke kan manhajin annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Kuma salafi ba dole ba ne sai ya rayuwa a zamanin annabi da sahabbansa da tabi'ai. A yanzu ma za a samu mutumin da ke salaf ne saboda aqidar shi da manhajin shi irin na salaf ne. Ina fatan mun gane. Kuma za a iya samun mutumin da ya rayu da sahabbai amma khalaf ne, dan bid'a ne. So da ya saba mami manhajin annabi da sahabban. Mu ɗauki jahamiyya kamar Ma'bad al-Juhani. Wannan mutum ya rayu ne a cikin ƙarni na farko, wanda Ma'bad ya rayu a zamanin Abdullahi bin Umar. Wanda Abdullahi bin Umar suna daga cikin sigarus sahaba, ƙananan sahabban annabi. To shi ya rayu da shi, kenan shi menene? Tabi'i ne. Amma salaf ne? A'a. Salaf ne? Dan bid'a ne Ma'bad al-Juhani, dan biɗa ne. Me yasa ya zama dan biɗa tare da cewa ya rayu da sahabban annabi? Saboda ya saba manhajin me? Sahabban annabi. Ya saba manhajin annabi da na sahabbansa gaba ɗaya. Shi yasa kasancewa ya rayu da shi bai amfane shi ba. Dan biɗa ne. Ina fata mun gane. So da Ma'bad al-Juhani yana daga cikin mutanen da suka ƙirƙiri biɗa ta al-qadar, wanda suke cewa la qadara al'amru unf, babu wani batun kaddara, duk abin da kaga ya faru ki ci su ne ya faru, Allah ma bai san zai faru ba sai lokacin da ya faru. Subhanallah. Wannan shine manhajin annabi. Wannan shine manhajin sahabbai. Abdullahi bin Umar da aka bashi labarin Ma'bad da almajiransa masu irin wannan aqida, me ya ce? Yace ka gaya musu cewa anni bari'un minhum, Ni na barranta daga barinsu. Kuma ka gaya musu da ɗayansu zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud a matsayin zinariya sadaka, to ba zai samu ladan shi ba sai ya yi imani da mi? Da ƙaddara.